إمام المرسلين وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. دلنا. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته
الدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها.
Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin mudakarmu na littafin Annahjul Hamid, mun isa safha na 58, inda yake ba mu labarin Sayyidina Abdurrahman bin Aufin radiyallahu anhu. Ya ce anna Abdurrahman bin Aufin, ko kuma fi sahihi an Sa'ad ibn Ibrahim an abihi Ibrahim أن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أتي بطعام وكان صائما، فقال: قتل مصعب بن عمير وهو خير مني، كفن في بردة، إن غطى رأسه بدت رجلاه، وإن غطى رجلاه بدا رأسه. وأراه قال، أو قال: وأراه قال: وقتل حمزة وهو خير مني، ثم بسط لنا من الدنيا ما بسط، أو قال: وأعطينا من الدنيا ما أعطينا، وقد خشينا أن تكون حسناتنا عجلت لنا، ثم جعل يبكي حتى ترك الطعام. An karbo daga Sayyidina Sa'ad bin Ibrahim an abihi Ibrahim, daga babansa Ibrahim, أن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه، wata rana Sayyidina Abdurrahman bin Auf أتي بطعام وكان صائما, an zo mishi da abinci alhalin yana azumi, wato an zo mishi da abinci lokacin karyawansa kenan. فقال: قتل مصعب بن عمير وهو خير مني. Sai ya ce an kashe Mus'ab bin Umair wanda ya fi ni daraja. Yana maganan daraja ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce كفن في بردة إن غطي رأسه badat rijlاه. Ya ce an yi likafani, an masa likafani, likafanin sannan idan an yi koka, idan an rufe fuskansa, an rufe kansa, kafafunsa sun bayyana. Idan kuma an ja dan a rufe kafafunsa ne, fuskansa za ta bayyana. وإن غطى رجلاه بدا رأسه. وأراه قال, ina ganin ma ya ce, وقتل حمزة وهو خير مني. Sai ya ce an kashe Hamza wanda shi ma ya fi ni daraja. Ya ce bayan haka, ثم بسط لنا من الدنيا ما بسط لنا، أو قال: وأعطينا من الدنيا ما أعطينا. Ya ce sai aka buɗa mana cikin lamarin duniya, wato aka yalwanta mana iyaka yalwa. وأعطينا, ko kuma ya ce وأعطينا من الدنيا ما أعطينا, ko kuma ya ce aka bamu daga duniya abin da aka bamu. وقد خشينا أن تكون حسناتنا عجلت لنا، ثم جعل يبكي. Sai ya ce kuma lalle hakika ina tsoron sakamakon ayyukanmu da muka yi ne aka gaggauta zuwa mana shi nan duniya. Sai جعل يبكي, sai ya kasance yana kuka, wato ya fashe da kuka, حتى ترك الطعام, har wannan kukan sannan da halin shuhudi da halin huduri da yake ciki ya sa shi ya kasa cin abinci duk da ya wuni yana azumi. قال الزبير، قال الزين بن المنير المالكي: يستفاد من قصة عبد الرحمن إيثار الفقر على الغنى. الزين بن المنير المالكي Ya ce abun da za a yi istifada da wannan kissa na Sayyidina Abdurrahman bin Auf, fifita talauci akan wadata, da yake shi mawadaci ne, Allah ya wadatar da shi. To shine a nan ya san abin da yake magana, kamar yana magana ne akan fificin wato talauci kan wadata. Ya ce wa itharu takhalli lil ibadati ala al-iktisabi, sannan kuma fifita keɓantuwa don akan nema, wato keɓantuwa wajen ka yanke wajen ibadan Allah. Duk da ma irin tijara tasu, tijara ce mahmuda, tijara ce wanda dama an yi ta bisa kan ka'idan neman yardan Allah ne. Domin shi Sayyidina Abdurrahman bin Auf yana cikin wanda suka hidimta wa addinin nan bi nafsihim wa malihim, sun hidimta wa addinin nan da dukiyarsu, kuma lalle har wa yau dukiyansu yana haɓaka, da yake su da shi da Sayyidina Usman bin Affan sun kasance daga cikin aghniya na cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma dukkaninsu sun samu wato shiga jerin wanda aka musu albishir da aljanna. To a nan yana nuna fifici na keɓantuwa don yankewa wa ibada akan nema. Ya ce falidhalika imtana'a min tanawuli at-ta'ami ma'a annahu kana sa'iman. Wannan hali da yake ciki na shuhudi, da hali da yake ciki na muraqaban Ubangiji, da hali da yake ciki na muhasaban kansa, ya sa ya kasa ya ci abinci duk da cewa ya wuni yana azumi. Qultu, sai Maulana yake bayani a nan, ya ce wa fihi tawadu'uhu az-zahir, ya ce akwai kuma nuni ko kuma tawalu'insa wanda ya fito bayyananna, wato karara a nan, ma'a man hum dunahu fil fadli bila shakkin, tare da waɗanda fa suna nan ƙasa da shi ne akan daraja. Dan me? Domin li'annahu ahadul mubashshir ashara al-mubashirin bil janna, domin shi ya kasance manzo sallallahu alaihi wa sallama ya masa albishir da aljanna, yana cikin 10 da aka musu albishir da aljanna. Wa fihi azamatu shuhudihi lillahi ta'ala. Sannan kuma akwai a cikin kissan nan wato azama na shuhud nashi, azama na halartowarsa da Allah maɗaukakin sarki cikin zuciyansa, yadda yake muraƙaba na Ubangijinsa a cikin zuciyansa, da kuma yadda zuciyansa take cike da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, yadda zuciyansa take cike domin tsoron istidraji, wa khawfuhu min al-istidraji, wato tsoronsa daga jarrabawa da Allah yake yi wa bayinsa. Dan shi duk wani abun da zai shiga maka, wala Allah ya shigo maka ne don wani jarrabawa. To kaga in ya shigo don wani jarrabawa ne, kaga aiki ne babba. In kai baka san cewa wannan jarrabawa ba ne, kuma baka fahimci ya ake fita, ake samun nasara, ake samun mafita, yadda zaka kasance ka ci nasara kan wannan jarrabawan, to kaga sai kai ta yi baka san ma me yake wakana ba. To su duk suna la'akari da irin wannan, kuma suna duba da idon basira domin mafita, domin sun san cewa rayuwan ba a nan take ba, rayuwan a can ne. Ya ce wal makral ilahi, fa zanna anna ma indahu min an-ni'ami allati qad qama bi shukriha ala atammi al-wujuh mihanun qad taqta'uhu 'an Allah ta'ala ma'a ma lahu min as-sabiqati fil Islami wal fadli wal maqam. To wannan shuhudi da yake ciki, wannan hali da yake ciki na muraqaba, ya sa shi har ya zaci wannan ni'imu da Allah ya masa, wanda ya yi godiya matuƙa a kai. Domin so sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in kana maganan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala ne, ai sai su sun karɓe sa ne daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama mubasharatan. Saboda haka bayan manzo su ne ashaddu khalqillahi shukran lahu subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ce qama bi shukriha ala atamil wujuh.
Sai ya ce ya zata cewa wannan mihan ne, jarrabawa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan me ya kawo haka? Shuhudinsa da hudurinsa da muraƙabansa ne. Ya ce duk da kasancewansa yana daga cikin mutane wanda sun daɗe da karɓan musulunci, wato suna cikin as-sabiqin al-awwalin, kuma suna cikin wanda sun samu, sun shiga jerin al'ashara al-mubashirin bil janna, sun shiga jerin wato fiyayyun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa ya ce maka wal fadlu wal maqam. Ya ce wala shakka anna hadhihi al-akhlaq wal adab hiya al-wajib ittiba'uha ma'a al-awliya'i fi kulli zaman. Kaga a nan yayi maganan waɗanda suke ƙasa da shi cikin sahabbai, duk da kasancewa shi yana sama da su a daraja da falala, shi ya samu an masa bishara da aljanna, amma duk da haka yana ganin waɗannan suna sama da shi, duk da haka yana ganin waɗannan sun fi shi, duk da haka yana ganin fificinsu a kansa. Shi ne a nan yake ce maka wala shakka anna hadhihi al-akhlaq, lalle babu shakka irin wannan ladubba da irin wannan ɗabi'u da halayya su ne ake so ɗan uwa mumini, ɗan uwa muridi ya kasance wajibi a kansa na yanayin ya kasance yana mu'amala da ‘yan uwansa muminai da irin wannan ma'auni. Ya ce fi kulli zaman, a kowane zamani. Fala taqul aina mithlu Mus'ab wa Hamza fi nasi hatta u'amilahum bi mithli hadhihi al-mu'amala. Ana uwafiquka ala anna mithlu ha'ula'i la yujadu منذ أكثر من 1280 عاما. A nan ya ce kada ka ce ina irin Mus'ab a zamanin nan, ina irin Hamza a zamanin nan da zan mu'amalance su da irin wannan mu'amalan. Ya ce eh, lalle ni ma ina tare da kai cewa a irin wannan zamanin babu Mus'ab, babu kamar Mus'ab, babu kamar Hamza. Kuma asali ma ai kamar Mus'ab da kamar Hamza ai sun yanke tun shekaru 1280, wato tun yaushe kenan? Ya ce ai munzu wafatin sahabi jalil Mus'ab bin Umair sanata 110 min al-hijra. Ya ce tun wafatin shi sahabi jalil Sayyidina Mus'ab bin Umair shekara ta 110 wannan abun ya yanke, wato irin wannan kamilallun bayin Allah sun yanke. Abun da yake nufi, yake so ya gaya maka a nan shine, eh, tabbas irin sahabbai a zamanin nan babu, kuma irinsu sun yanke tun zamanin da ƙarshen sahabi ya rasu, irinsu sun yanke. Walakin hal anta mithlu Abdurrahman bin Auf hatta tatluba mithla ha'ula'i litu'amilahum hadhihi al-mu'amala? Sai ce amma kuma kai ka kai لكل زمان هم صالحو المؤمنين من أهل ذلك الزمان. Ya kasance a saninka su waliyai da ake magana a kowane zamani su ne salihan bayin Allah na wannan zamani. Wato salihan bayin Allah na wannan zamanin su ne wanda za ka yi musu irin wannan mu'amala da ake magana da shi a nan ɗin nan. Fa'amil salihu mu'mini ahli zamanika hadhihi al-mu'amala tanal al-ajra wafiran wal barakata ghayra naqisa. Yace ka yi mu'amala, ka mu'amalanci salihan muminai na zamaninka da irin wannan mu'amala da ladubba da aka ƙidaya maka a nan, za ka samu lada mai ɗimbin yawa da kuma albarka wanda bai yankewa kuma bayi da wato nakasa, bayi da raguwa. Wal a'malu bin niyyat, ayyuka kuma da niyya suke. Wa likulli imri'in ma nawa, kuma kowaye abun da ya niyyan nan sakamakon aikin sannan yana biyo bayan abun da ya niyya din ne.
Wa afdalu salihi kulli zamanin ulama'uhum billahi wa ulama'uhum bi amrillah. Yace fiyayyun salihan kowane zamani su ne masana Allah kuma masana al'amuran Allah. Qala Ibn Uyayna, Ibn Uyayna ya ce, qala ba'd al-fuqaha, wasu daga cikin fuqaha sun ce, kana yuqalu, ya kasance ana cewa, al-ulama'u thalathatun: alimun bi amrillahi wa alimun billah wa alimun billahi wa bi amrillah. Fa amma al-alimu bi amrillahi fa huwa alladhi ya'lamu as-sunnata wa la yakhafu Allah, wa amma al-alimu billahi fa huwa alladhi yakhafu Allah wa la ya'lamu as-sunnah, wa amma al-alimu billahi wa bi amrillahi فهو الذي يعلم السنة ويخاف الله، فذاك يدعى عظيما في ملكوت السماوات. أخرجه أبو نعيم من طريق علي بن خشرم عنه. Ibn Uyayna ya ce, qala ba'd al-fuqaha, wasu daga cikin fuqaha'u sun ce, kana yuqalu, ya kasance ana faɗi, al'ulama'u thalathatun, malamai sun kasance guda uku ne: alimun bi amrillahi, masanin al'amarin Allah, wa alimun billahi, da kuma masanin Allah. Na ukunsu kuwa shine wanda ya haɗa dukkanin siffofi biyu ɗin, wato wa alimun billahi, alimun billahi wa bi amrillahi, wato ya kasance masanin al'amarin al'amuran Allah da kuma masanin Allah, ya kasance masanin Allah, masanin al'amuransa. Fa amma al'alimu billahi, sai ya shiga yana bayani. Fa amma al'alimu bi amrillahi fa huwa alladhi ya'lamu as-sunnata wa la yakhafu Allah. Wanda rabonsa ya takaita akan al'amuran Allah kawai shine ake kiransa al'alimu bi amrillahi ba. Yace fa amma al'alimu bi amrillahi fa huwa alladhi ya'lamu as-sunnata wa la yakhafu Allah. Wanda ya takaita da sanin al'amuran Allah kawai, fa huwa alladhi, shine ya'lamu sunnata, ya san sunna, wa la yakhafu Allah, abun kuma bai iso zuciyansa ba, baya tsoron Allah. Wa amma al'alimu billahi fa huwa alladhi yakhafu Allah wa la ya'lamu sunna. Wannan kuma al'alimu billah, wato masanin Allah, shine wanda yana tsoron Allah, wala ya'lamu sunna, amma kuma bayi da masaniya akan abin da ya shafi sunna. Wa amma al'alimu billahi wa bi amrillah fa huwa alladhi ya'lamu sunnata wa yakhafu Allah. Wa amma al'alimu, wanda ya ka, amma kuma al'alimu billah, wato masani al'amuran Allah, al'alimu billah, masanin Allah, wa bi amrillah, da kuma wanda ya qala Sufyan aidan, sayyidina Sufyan ya ce, afdalul ilmi al'ilmu billah, mafificin ilimi shine ilimi na sanin Allah, wal ilmu bi amrillah, kuma ilimin sanin lamuran Allah. Fa idza kana al-abdu aliman billahi wa aliman bi amrillahi faqad balagha. Idan bawa ya zamo ya kasance masanin Allah kuma masanin lamuran Allah, to hakika ya isa inda ya isa. Walam tasil ila al-ibadi ni'matun afdala min al-ilmi billahi wal ilmi bi amrillah, ولم يصل إليهم عقوبة أشد من الجهل بالله والجهل بأمر الله. Yace babu ni'ima da ta iso wa bayin Allah kamar ni'imar sanin Allah da kuma sanin lamuransa, kuma babu ukuba da ta sauka wa bayin Allah kamar jahiltan Allah kuma jahiltan lamuransa. Wato mutum ya kasance an yanke sa daga Ubangijinsa, babu wani abun da zai tunatar da shi ko ya gargadar da shi, ga baki ɗaya yana tafiya ne hamajun hamaj. To kaga wannan ya riga ya taɓi, babu abun da dai zai bashi tsoro a cikin duniyan nan, wato bai san ma da akwai wani tsoron Allah ba. Yana takama yadda yake so, yana yin abun da yake so, wa'azi ta tsallake shi, ta zo ta shiga kunnen shi kamar ba a ji komi ba, ya kai ya raka makabarta kamar ba abun da ya faru, ya ga ibtila'i da imtihani, ya ga kawai shi dai Ya tsallake wannan, baya wannan, ba ta bin hanyarsa. To kaga wannan an riga an toshe kofan komi, ya jahilci lamarin Allah. To kaga masifan ta kai inda ta kai, hujubi kuma ta yi kauri na innana. Qad adda Sufyan fil awliya'i العالم بالله والعالم بأمر الله وبأمر الله. سيدنا سفيان الثوري ya ce al'auliya'u suna daga cikin al'alimu billahi wal'alimu bi amrillahi, wanda ya kasance masanin Allah ne kuma masanin lamuransa, ya ce wannan ma ana irga shi daga auliya'ullah. Sai kuma wanda ya kasance masanin Allah ko da bai san lamuransa ba, wato ko da bai san abin da suka shafi hukunce-hukunce na fiƙihu ba, amma kuma zuciyansa yana cike da tsoron Allah, to kaga wannan ma ya shiga cikinsu. Ya ce wa amma al'awwalu fa huwa min al-kha'ifina, ya ce na farko yana daga cikin al-kha'ifin, shi wannan wanda ya kasance al'alimu billah ɗin kenan, ya kasance daga cikin masu tsoron Allah. Yahjuzuhu hadha al-khawf min irtikabi al-ma'asi wal mukhalafat. Wannan tsoro da yake na Allah ɗin nan zai kasance masa shamaki tsakaninsa da aukawa munanan ayyuka ko kuma abin da Allah ya hana. Wa amma Thani, na biyu kuwa, fa huwa yakhafu Allah ta'ala ala basirati al-ilmi wal ittiba. Wannan kuwa yana jin tsoron Allah bisa kan basira da Allah ya masa, wato bisa kan sani da yake kai. Ya san cewa Allah ya haramta kaza, kuma ya san cewa hukuncin wanda ya yi abun nan kaza yake, ya san kuma makoman wanda ya saba wa Allah. Wato tsoron sannan ya gino bisa menene? Bisa tsani na sani da ya yi na lamuran Allah, kuma bisa bin abun da ya sani daga cikin lamuran Allah da ya zo masa. Lima kana ma'rif lamma kana ma'rif limakani ma'rifatihi bi amri Allah ta'ala, domin makanar ma'rifarsa da lamuran Allah subhanahu wa ta'ala. Yace waɗannan fa ha'ula'i humul awliya, wa hubbuhum min mahabbatillah, wa ta'atuhum fil ma'ruf min ta'atillahi, wal intisabu ilaihim intisabun ila Allah ta'ala. Yace waɗannan su ne awliya'ullah, son su son Ubangiji ne, ɗa'ar su ɗa'a ne, ɗa'ansu akan abun da Allah ya umurta ɗa'a ne ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wal intisabu ilaihim intisabun ila Allah ta'ala. Bi ma'ana abun da ake so a gaya maka a nan, ana so a komar da kai zuwa hadisin man adha li waliyan faqad adantuhu bil harbi. Kuma ka san wannan su auliya'ullahi sun zo sun shiga cikin jerin wanda Allah yake so, kuma wanda Allah yake son su yana kiran Jibril ya ce na so wane, ka so wane. Jibril ya umarci mutanen sama su so su ba. To kaga son su ya zama daga cikin me? Daga son Ubangiji ta'ala. Ka so abun, ka so mutum dan Allah yana daga so dan Allah, ko ba haka ba? Ina fata an gane. To yana kuma ka yi wa mutum da'a akan umarni na Allah subhanahu wa ta'ala yana daga da'an Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa man alzama shurutu mukhalatati al-awliya'i tarwid an-nafsi ala tahammuli ma takrah wa yashqu 'alayha, fala budda min silati man qata'aka minhum li amrin khafiyyin zahara lahu fika qad la ta'tabiruhu anta عيبا ولا تعاملهم بالمثل، فإن هذا الطريق أخلاق وآداب. Yana daga cikin sharuɗa na wato tafiya da bayin Allah, za ka gina ta bisa kan wasu sharuɗa da hadisan manzon Allah suka yi magana a kai. Shi ne ya ce fala budda min silati man qata'aka minhum li amrin khafiyyin zahara lahu fika. Zaka wasala, zaka sadar da zumunci tare da wanda ya yanke, baka san kuma dalilin yankewansa ba, dalili da yasa yanke bai bayyana maka ba.
To kaga wannan kada ya sa ka yanke daga shi. Kada kuma ka ɗauki wannan aibi ne, dan mutum ajizi yake, ko ba haka ba? Mutum ajizi yake, shi ya yanke ba dalili, kawai sai kaga kamar shi nakasashe ne ko kuma shi ba kamala cikin tafiyansa, kawai kai ma ka yanke ka yi bilmisil abin da yake ma za ka yi, ba haka ba ne. Ya ce a tariq, shi tafiya a cikin lamarin ɗariƙo ɗin nan, akhlaq ne da kuma adab, wato kyawawan halayya da ɗabi'u ne kuma da ladubba. Saboda haka ya kira maka hadisi da yake magana akan wannan: sil man haka, ka sadar da zumunci da wanda ya yanke maka, wa'fu wa'ti man haramaka, ka baiwa wanda ya hana ka, wa'fu amman zalamaka, kuma ka yi afwa, ka yi yafiya ga wanda ya zalunce ka. Wa hadhihi akbaru mumayyizati ashabul akhlaqil hasana. Wannan yana daga cikin mizozi wato na mutane da Allah ya musu halayya ko kuma kyawawan ɗabi'u da halayya. Wal kalamu fi hadha al-babi wasi'ul atrafi, fa alayka al-adabu ma'a al-ikhwani umuman, faman kasarahu ash-shaykh qad yajburuhu al-ikhwanu fayaqa'u as-sulhu bainahu wa bainahu, wa amma man kasarahu al-ikhwanu famin as-sa'bi an yajburahu ta'dilu ash-shaykh. Ya ce idan tangarɗa ya faru tsakanin muridi da shehinsa, zai yiwu a samu sulhu wajen ‘yan uwa su shiga cikin lamarin kuma a sami sulhu. Amma fa kada ka yi wasa da abin da yana tsakaninka da ‘yan uwanka. Lokacin da tangarɗa ya shiga tsakaninku, ba lalle ba ne gyara da zai zo ta sama ta wajen shehinka ya samu wato shiga, saboda yanayin yadda kuke. Kaga shi wancan ya san wafuwan man zalamaka, kuma ya sha ya yi aiki da ita, shi yana sama dama, ko ba haka ba? Kuma ya san dai ar-rahma ala saghir. Amma wala Allah ku tsakaninku kuma ba ku yi tahakkuki da wannan ba, saboda haka ba lalle ba ne a samu gyara. Saboda haka kofan da zai kawo barna da barakan, a yi ƙoƙari a rufe ta, a tunkuɗe ta, kada a fada a cikin wannan. Ya ce wa huwa sahihun li'anna mabni amra dunya shar'an ala zahir wal bawatinu amruha matrukun lillahi ta'ala wahdahu la sharika lah. Domin shi lamarin abun da yake tsakaninmu, abun da dai mu muke gani a nan, muna hukunci ne da zahiri. Kaga batini dai ba namu ba ne, batini na Ubangiji ne, Ubangiji ne yake gani. Shi yasa ya ce maka wal bawatinu amruha matrukun lillahi ta'ala, abun da yake ciki an bar lamarinta ga Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la. Fanzur ya akhi li nafsika qabla al-wuqu'i fi mithli hadhihi al-umur, fa inna kathirun minan nasi yashabuna al-mashayikh wal awliya بغير هذا الأدب، فلا يحصلون منهم إلا على ما يضرهم دينا ودنيا. Ya ce saboda haka ka duba da kyau, ka duba ka gani makanka kamun ka auka ko kuma ka faɗi a irin wa'annan mashakil ɗin, ko kuma ka faɗi cikin irin wannan lamura da aka gargaɗe ka daga su, domin yawancin mutane suna zama tare da mashayikh kuma suna intisabi ga shehinnai da kuma waliyai bi ghairi hadha adab, ba tare da sun yi aiki da wannan ladubban ba. Fala yahsuluna minhum illa ala ma yadurruhum dinan wa dunyan. Rashin aikin su da wannan ladubba, kuma wannan ladubban nan gabaki ɗaya in kun duba hadisai ne da ayoyin Allah, ko ba haka ba? Rashin aikin su da wannan ladubban, sai kaga sun tafi, sun tafi, an tafi, amma sai kaga an baro su a baya, ko kuma an tafi amma kuma rashin aikinsu da wannan laduban ya sa sun cutu dinan wa dunyan, sun cutu akan abin da ya shafi addini kuma akan abin da ya shafi duniyansu. Wato an je kuma ba su samu komai ba, kamar dai lokaci ne ya tafi kuma ba a samu amfaninta ba. Kuma haka yake duk wani abun da muka sani na ibada da na addini, in an rasa sharuɗa, To kaga za a rasa samun biyan buƙata da take tattare da ita. Kaga ko kasancewanmu daga cikin khaira umma, ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ya ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wani malami da yake sharhi ya ce idan aka rasa wannan siffofin da aka ambata bayan kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, kuna umurni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkari, ko ba haka ba, kuna hani daga mummuna, kuma wa tu'minuna billah, kuma kuna masu imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka rasa a kanka wannan kyawawan ɗabi'u da suka biyo bayan wannan khairiyan, to khairiyan mata ne santa daga kai, wato baka cikinta. Haka wani malami yake bayani, kuma idan an duba haka yake. Kaga zaka ga kamar inna lanansuru rusulana wallazina me amanu, ya ce. Kaga lokacin da mutum ya ji wannan zai zata cewa shikenan, ai duk abin da muka shiga akwai nasara a ciki, amma amanu aka ce. Kai ka cika sharuɗan imani ne, ka samu imani ne tukuna wannan nasarar za ta kasance tare da kai, ko kuma baka cika ba? To kaga dole sai ka cika. Kamar wanda ya zo ya yi sallah gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka je ka kara sallanka, ai baka yi sallah ba. Me yasa hakan ya faru da shi? Saboda ya rasa sharuɗan ne. Saboda haka shi zama da salihan bayin Allah, zama da shahinai, zama da duk wani abun da za ka yi shi na lahira, lalle lalle akwai sharuɗa ka kai wa ka da muka karanta. Idan ka zo ma ka cewa wani ma ya yi shiru, shi magana yake yi, maganan da yake yana izaji ne ma mutane a cikin masallaci, amma ka ce mishi ya yi shiru, cewanka ya yi shiru asna al-khutba shi ma yana iya ya kawo hasaranka na samun wannan ladan, ko ba haka ba? Saboda haka a sani duk abin da za ka yi wanda ya shafi lahira akwai sharuɗa tattare da ita. A inni biha ko kuma a inni alaiha ma kasrati sujud, kamar yadda ya zo kama warada anhu alaihi salatu wassalam, wanda ya so ya kasance tare da annabi a aljanna ya ba su sharuɗa, ko ba haka ba? Sharuɗa na ya kasance mai yawan sujada. Wa ala Allahi qasdu sabili wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in. Bin hanya da karkacewa duka suna wurin Allah. In ya so sai ya shiryatar da ku gabaki ɗaya. Wato in ya so, walau sha'a lahadakum ajma'in, in ya so zai shiryar da mutane gabaki ɗaya. Wa qala Wahab bin Munabbih: inna Allah ta'ala qala li Musa alayhi salam innahu la yatazayyanu لي العباد بزينة هي أبلغ فيما عندي من الزهد في الدنيا، فإنها زينة المتقين، عليهم منها لباس يعرفون به من السكينة والخشوع، وسيماهم في وجوههم من أثر السجود، أولئك أوليائي حقا حقا، فإذا لقيتهم فاخفض لهم جناحك وذلل قلبك ولسانك. رواه ابن أبي حاتم مطولا. Wahab bin Munabbih yana cewa inna Allah qala li Musa alaihi salam, an rawaito cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa Sayyidina Musa alaihi wa ala nabiyyina salatu wassalam, innahu la yatazayyanu li al-ibadu bi zinatin hiya ablaghu fima indi min az-zuhdi fi dunya. Bayina ba su ɗauki wani ado da ya wuce adon su kasance sun gudun ma duniya, sun yi zuhudu daga duniya ba a wajena. Domin wannan adon da ake magana a nan na zuhudu fi duniya, ya ce fa innaha zinatul muttaqina, ita ce adon masu tsoron Allah. Alaihim minha libasun ya'rifuna bihi min as-sakinati wal khushu'. A tare da su akwai wato wani tufafi da aka san su da shi, wannan tufafin nan da ya kasance tare da su, wato a jikinsu, a jikunansu, ko kuma sakina da take nutsuwa da kuma tsoron Allah ya kasance musu tufafi. Bi ma'ana a dare, cikin duhu, cikin mutane, ba mutane, a haske, a duhu, yanzu ka same su, an jima ka same su, duka dai suna cikin halin tsoron Allah da wannan nutsuwa din. Wato ta riga ta sha make jikinsu, kana iya cewa tsoron Allah da nutsuwa ya mannu tattare da su kamar mannuwan gashi a jikinsu. Wasimahum fi wujuhihim min athari sujud. Sannan kuma alamar sujada ga ta nan a fusakunsu. Ula'ika auliya'i haqqan haqqan, wannan su ne waliyai na tabbas tabbas, wato ya tabbatar kuma ya ƙara tabbatarwa. Fa idza laqitahum, idan ka haɗu da su, fakhfid lahum janahaka wa dhallil qalbaka wa lisanak, wato wa dhallil qalbaka wa lisanaka lahu. Yace idan ka haɗu da su, sai ka kwantar da kai gare su, sannan zuciyarka da harshenka su yi taushi gare su. Wato wajen mu'amalanka da su ba wai mu'amala ne wanda take a zahira ba. Ka yi ƙoƙari zuciyarka ta so su, ka yi ƙoƙari zuciyarka ta ji waɗannan bayin Allah halin da suke ciki na khushu'i da tsoron Allah, halin da suke ciki na ibada, wato kana ƙaunansu, kana yin su, kana jin su, kana so ka kasance tare da su, zuciyanka ya buɗu masu. Sannan kuma harshenka ma ya yi taushi gare su, wato ka faɗa musu magana da ya dace da manzila nasu. وقال مولانا الشيخ رضي الله عنه في الجواهر: وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. مولانا الشيخ أحمد التجاني رضي الله عنه ياتي أتكين الجواهر: وتواصوا بالصبر، كوي wasici tsakaninku da me? Da haƙuri, kuma ku yi wasici da tausayi. Sai ya ce: wa iyyakum an yuhmila ahadukum huquqa ikhwanihi mimma huwa jalbu mawadda aw daf'u madarra aw i'anatin ala kurba. Ya ce kuma na hane ku ko kuma na hore ku da kada ku wulakantar da haƙoƙi da suka shafi 'yan uwa muridai tsakaninku, kada ku wulakantar da irin wannan haƙoƙin, wato ku je ku yadda su, ku manta da su, ku gansu, wato ba ku ba su haƙƙinsu ba. Ya ce mimma huwa jalbu mawadda, cikin wato ladubba da kuma haƙoƙi da suka shafi abun da yake samar da ƙauna tsakaninku, abun da yake ƙarfafa ƙauna tsakaninku, au daf'u madarra, ko kuma abun da yake tunkuɗe abun da yake na cutarwa ne, au i'anatin ala kurba, ko kuma haƙoƙi da ya shafi ka taimaki ɗan uwanka akan me? Akan abun da yake abukan abun da ya faɗi na damuwa, wajen ka yaye masa damuwa. Fa inna man ibtuliya bi tadyi'i huquqil ikhwani, wanda an masa ibtila'i da wulakantar da haƙoƙi da suka shafi ‘yan uwansa muminai, ya ce ibtuliya bi tadyi'il huquqil ilahiyya, hakan kaɗan kaɗan zai kaisa har ya fada cikin wanda ba za su san ma da wasu haƙoƙi da ya shafi na Ubangiji ba, sai su yi watsi da su, su yi wasa da su, kaga halaka ne bayansa. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Yace lallai hakika Allah mai taimakon bawansa ne, muddin bawansa ya kasance mai taimakon ɗan uwansa mumini ne. Za mu tsaya a nan, muna roƙon Allah ya ba mu daman fahimta, kuma ya ba mu daman sanin wannan haƙoƙin, kuma ya ba mu daman yin aiki da su, kuma ya sanya mu daga cikin wanda za su kasance masu bin manzo sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Innahu ta'ala sami'un mustajib, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.